Alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu tsora kan wato karatunmu na tazyil na Kashfil Ilbas, wanda muna cikin babi ko in ce fasali da yake cewa fi anna qaulal muridil fani fi hali sufurihi wa gaibatihi har zuwa ƙarshe.
نعم.
To mu je.
نعم. وقد قلنا إن الحضارة في غاية الصفاء لا تقبل الغير والغيريات والغيرية.
La taqbul gaira wal gairiyata.
نعم. نعم.
Shi ne yake cewa haƙiƙa mun faɗa cewa ita hadara ta Ubangiji tana cikin wato tsantsar haske, tsantsar haske ne, yawwa, ko kuma ka ce tsantsar tsarki.
نعم. نعم.
Don haka ba ta karɓar wani gairu da gairiya, ba ta karɓar wani gurɓata. Yawwa, tsantsar tsarki ne. Inna Allah ta'ala ɗayyibun, Allah shi tsarkakakke ne, don haka hadar Allah tsarkakakkiya ce. Shi yasa ba a so ka je wa Allah ba sai in ba kana cikin halin tsarki ba. Shi yasa kaga duk ibadu da muke yi sai an yi wanka tukunna, sai an kawar da hadasi tukunna.
نعم.
Sharaɗi ne ma sai an kawar da hadasi wato da habasi.
نعم.
Yawa, duk wannan nau'uka na tsarki ƙwaya biyu sai ka yi shi tukunna, da tsarkin hadas da na habasi. Yawa, sannan za muke yin ibada.
نعم.
Yawa, to don ita harka halara Allah haka take,
نعم.
tsarkakakkiya ce. In ka je ba tsarki sai ba za ka samu shiga ba. Na'am.
لأن الله تعالى إذا تجلى بكمال جلاله للعبد أماته عن جميع الأكوان.
Dan wato kuma tsarkin na zahiri da baɗini, tsarki na jiki da kuma tsarki na zuciya.
نعم.
Shine ce domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya tajalli ga da kamalar jalalarsa ga Ubangiji, ma'ana ya bayyana wato da wasu asrarunsa ya a zuciyar bawa, amma tahu an jamil akwani, wato sai ya mantar da shi komai.
نعم. فلم يعقل
Gairan wala gariyat.
غيرا ولا غيرية.
Wato wannan fa duk hali ne na zuciya, ba zai hankalci wani gairu da gairiya ba.
نعم.
Fa hadha gayatu saf.
هذا غاية الصفاء.
Shehu ya ce wannan shine tsantsan tsarki kenan. Yawwa, yawwa.
قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Don an kawo wannan nan da yake cewa Allah zai mantar da shi komai, ba maki fa wanda yake wannan martaba kuma ya fi ka iya lissafin komai, ya fi ka iya fulanin na rayuwa.
نعم. نعم. نعم.
Yawwa, ba wai Allah zai mantar da shi komai ba kuma gan shi kenan ku yi abu da shi yanzu an jima ya manta. A'a, wannan duk abu ne wanda yake a cikin zuciya. Yasa tun farko ai ya gaya ma da ya ce maudu'in shi harkar sufanci gabaki ɗaya alƙalbu. Yawwa, tun farko daman ya riga ya gaya ma. Na'am.
وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مخبرا عن ليلة الإسراء.
Yake cewa ya zo a cikin wani asari daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari ga daren Isra'i.
نعم. أخبار رؤيته لربه.
A yayin da yake ba da labari game da ganin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi ga Ubangiji.
نعم. ولم أر عند رؤية ربي أحدا من خلقه
Kaga yake cewa ban a cikin da ikar da ya zo yake cewa bai ga wani tare, bai ga wani ɗaya ba daga cikin halittarsa a yayin da ya ga Ubangijinsa a daren Isra'i.
حتى نعم. حتى ظننت أن من في السماوات والأرض كلهم قد ماتوا.
Har sai da ya zata dukkanin wanda suke cikin sammai da ƙasai ma cewa duk sun mutu. Duk yana ishara ne zuwa wannan tsarkin. Na'am.
وهذا هو الصفاء والقرب.
Wannan shine as-safa'u wal qurbu, tsarkaka. Yawa, kuma shine kusanci.
نعم.
Wa ma'anar qurb, ma'anar shi al-qurbu da ake cewa qurbi, mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah,
ومعنى القرب هو نسيان الغير والغيريات والغيرية.
shine mutum ya manta da gairu da gairiya. Shi gairu shine wanin Allah, ka manta da wanin Allah. Yawwa, gairiya wasu suna kame da nan shi yana yawan faɗa ya ce gairiya kamar abin da zai sanya ka ka dubi wannan gairun shi ma ka manta shi.
نعم.
Allah ya mantar da kai wannan abin. Yawwa, da shi gairu ɗin da kuma abin ita gairiya, abin da zai sanya ka dubi wannan abin.
نعم. وكان الوجود في
Da yawa mutum za ga ya rabu da gairu ɗin, amma ita gairiya ɗin sai ga tana da wahala kan mutum ya iya ruhinsa iya shafe ita gairiya ɗin.
Ita tana yana da wahala da gaske. Na'am.
وكان الوجود في محض الأول هو في غاية البعد عن الحضرة الإلهية.
Ya ce shi ita samuwa wato a farkonta tana cikin wato nisan, wato nisa gabarin hadarar Ubangiji.
إلا من رفع عنه الحجاب منهم.
Sai dai wanda Ubangiji ya ɗauke masa azaba daga cikin halitta. Yawwa, ya ɗauke masa hijabi, ya ɗauke masa shamaki.
يعني من الموجودات.
Yana nufin daga cikin samammu. Su samammu a farkonsu mutum yana cikin nisa zuwa ga Allah, yana neman tsarkaka, yana neman tsarkaka. To sai wanda Allah ya taimaka Ubangiji ya ɗauke masa shamaki kuma daga cikin halitta kuma.
نعم. فرأى القرب بعينه والباقي كلهم.
Sai ga kusanci kuma da haƙiƙarsa Allah ya yi masa, kuma ya dinga ganin kuma yana ƙara kusanci zuwa ga Allah. La yazala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili, haka ita kusanci kuma da nafilfilu da abubuwa na alkhairi.
نعم. والباقي كلهم مشتغلون عن الله تعالى.
Ya ce ragowa kuma da yawa daga cikin halitta kuma su kuma an shagaltar da su, shin shagaltu ne ga barin wani Ubangiji.
نعم. فإن ذواتهم لما ظهرت أنستهم الخالق
An sathumul khaliqa.
سبحانه وتعالى.
Ya ce domin shi asalin samuwar, me asalin samuwar ba ruhi ba?
نعم.
Yawwa, shi ruhi asali ai cikin halin tsarkinsa yake, cikin halin tsarkakarsa yake. Yau ba abin da yake nufa in ba Allah ba. Ruhi ya san wani abu shahawa, ya san wani abu shahawa ko shahawa ta iyali ko shahawa ta cin abinci ko shi ruhi ba ruwansa da wannan. Shi abincinsa kawai Allah, ya ƙara kusanci da hadarar Ubangiji, shi ruhi kenan. To haɗuwarsa da jiki shine wannan sai ya gurɓata shi, sai ya zama kuma yana shahawa shi kenan, wannan sha'awar, wannan sha'awar, wannan, sai kuma ya manta ga Allah. To shi sa ya ce fa inna zawatahum lamma zaharat, yayin da zatotinsu kuma suka bayyana, to wannan kuma sai ita ce ta mantar da su Ubangiji.
فانعطفت ذواتهم على طلب مصالحها والسعي في دفع مضارها.
Wasa'ai fi daf'i madariha, shikenan sai zatunsu sai ta zamo ta karkata zuwa neman maslahatta da kuma wato gaggawa zuwa ije abin da zai cuce ta. Sai ga da mutum kuma ana haɗa ruwansa jiki, sai ga abin da mutum ya fi shagaltuwa da shi shine maslaha ta zatin jikinsa. Da duk abin da zai taɓa zatin jikinsa za ga yana kiyaye shi. Ba ka so wani ciwo ya same ka, yau ka samu magani ka sha, da ka ji wani ɗan zazzaɓi ka sha, kan wani ciwo ya faɗo ma, kana ta kiyaye jikin nan. Yau ka samu wani sabulu mai kyau ka yi wanka da shi, fata ka ta yi fes fes, ka samu wani mai ne ka shafa, ka manta kuma kai kuma bayan jikin kuma kana da wani abu da ake cewa ruhi. To shi ruhin wani irin gyara kake masa? To kaga to shine sai mutum sai ya zama yarin jaye zuwa ga shi wato zatin nasa kenan, jikin nasa ya manta da shi ruhin. Shi kuma abin da ake so ake ita haƙiƙar ya zama tarin jayi jikin. Yawa, wanda kuma babu makawa kuma tsakanin jikin nan da ruhin nan sai an rabu. Yawa, to shi sa su wanda suka bayan Allah ma'abuta ahalu, su ma'abuta wanda suke da ƙurbi, haƙiƙanin ƙurbi zuwa ga Allah, su ruhin ne sai ya zama yarin jayi jikin. Yawwa, ruhin yarin jayi jikin sai ya zama shi jikin ma bin ruhin yake. Maimakon kai ka ganin zuciyar ce take bin jikin, abin da ita nafsun naka nafsaniya ka take so nan kake bi, su kuma ruhin ya zama yarin jayi jikin. To wannan sai ya samu haske zuwa ga Allah sosai. Yawwa, to irin wannan ne mutum in ya sami irin wannan martaba ta ruhin, to kuma ba zai ji wani abu yadda Shehu yake faɗa ko yake cewa wanda ya gama da nafsinsa ba zai ji raɗaɗin talauci ba, ba zai ji raɗaɗin ciwo ba. Za iya ciwo zai iya damunsa, ka je yana wayyo Allah, an nema allura yana wayyo Allah, amma kuma can a cikin sirrin nasa ba zai ji raɗaɗin abin ba, saboda ya shagalta zuwa ga Allah, ba zai ji raɗaɗin mutuwa ba. Ya zama da mutuwa da rashin mutuwa ɗaya ne. Yawwa, duk ɗaya ne. In ma ya mutu ɗin ya fi samu ya wata ya shiga inda ya ga sha ma, ya kewaya inda ya ga dama. In ma ya mutu ko? Yawwa, shine wannan asarin da Suyuɗi yake kawo su, annasu niyamu wa iza matu intabahu. Yawwa, haka Suyuɗi ya kawo shi. Su mutane bacci suke yi, a RFI kenan.
Ana mutuwa kuma lokacin kuma aka samu faɗaka. Yawwa, kuma shi kenan ruhun kuma sai ya wata inda ya ga. Amma in jikin ya zama yarin jaya, subhanallahi, Allah ya tsare mu.
وبهذا الحد بعيدوا عن الله تعالى.
Bu'udu an alhalal, saboda wannan iyaka ne sai zama an nisanta su gabarin Ubangiji saboda shagaltuwarsu da zahirin ko jikinsu. Kaga wannan halin kafirai ne. Shi kafiri ba ruwansa da wani Allah, ba ruwansa da lahira, ba ruwansa da haƙiƙa, ya gyara zuciyarsa, shi kawai zahirinsa. To su ma kuma yanzu musulmi sai aka ɗauki wannan, kowa abin da yake kawai zatinsa shi kenan, jiki jiki, ba ruwansa da tsakaninsa da Allah, kuma zai gyara wannan. Yawwa, to Allah ya samu dace. Samu takarda.